Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba, ta rubuta. Allah ina roƙonka, inda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ibrahim sai da ya faɗa haka har sau uku, sannan ya ci gaba da cewa, lallai kam, yau zargina ya tabbata, dama shaye-shaye kuke aikatawa. Ba mu sani ba a cikin gidan nan, ashe dama duk wannan matsalar wannan shine tushenta. Yana gama faɗin haka ya ɗora hannu a ka, inda ya silale ƙasa ya faɗi yana ta wani irin kuka mai cike da sautin baƙin ciki. Su kuwa su Maryam ba su san ma me yake yi ba, shaye-shayensu kawai suka ci gaba da yi. ‘Yan ita Khadija har ta shanya kwalabar da take hannunta, sannan ta ɓalle wata ta fara ɗaɗɗaka. Daga nan ne sai ta kalli Ibrahim galala tana ɗaga kwalbar da take hannunta, inda ta ci gaba da cewa. Khadija ta ce wa Ibrahim, kai malam, ka dame mu da hayaniya, idan kana so in za ka sha magana za ka yi a baka, ba kuka za ka zauna kana yi ba. Kai ka ji mutum, wai kai a ina kake, waye ma kai, ko kuma daga birnin Bagadaza ka zo? Abinda Khadija ta faɗa kenan a lokacin da take cikin wannan maye. Cikin yanayin maye Maryam ta amsa maganar da cewa, na danna maka ashar wallahi idan baka yi tsidda wannan kukan da kake yi mana ba. Mahaukaci kawai, ɗan shaye-shaye. Daga nan ne sai Maryam ta miƙe tana tangaɗi kamar za ta faɗa kan Ibrahim, amma sai ta faɗa can gefe ɗaya. A lokacin ne Hajiya Saude ta shigo ɗakin ta tarar da abin da yake faruwa. Cikin mamaki Hajiya Saude ta kalli Ibrahim ta fara murtsuka idanu tana faɗin, Ibrahim, me zan gani haka, idanuna ne ko kuma mafarki nake yi? Ibrahim ya sake ɗora hannu a ka ya ci gaba da rusa kuka yana faɗin, Umma, ba mafarki kike yi ba, ki buɗe idonki da kyau ki kalle su. Wai yau su Khadija ne da Maryam suke shaye-shaye. Ibrahim ya ci gaba da cewa, shukar da na daɗe ina yi mata ban ruwa da duk abin da take buƙata, yau ta mata murus ba tare da na amfane ta ba. Hajiya Saude ta riƙe kanta ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Can zuwa wani lokaci sai jiri ya ɗauki Hajiya Saude, inda ta faɗi gefe ɗaya guda rim. Daga nan ne sai Ibrahim ya tashi yana ƙwalla kururuwa, yana ta ƙwala kiran sunanta yana faɗin, Umma, Umma, Umma. Ci gaba Ibrahim ya yi da faɗin, shikenan ta faru ta ƙare, don Allah Umma ki tashi kar ki mutu. Ibrahim yana faɗin haka yana jijjiga ta, Maryam da Khadija koko a jikinsu sai shaye-shayensu kawai suke ta yi. Ko kaɗan ba su ma san abin da yake faruwa ba. Daga nan ne sai Ibrahim ya fara laluba aljihunsa domin ya ɗauko mukullin motarsa. Bayan Ibrahim ya samu ganin mukullin, inda ya cicciɓi Hajiya Saude ya yi hanyar fita daga gidan da ita. Kai tsaye Ibrahim asibiti ya nufa da Hajiya Saude, yana zuwa ya kai ta likitoci suka rufar mata. Kowa yana ta nasa ƙoƙarin yana nuna ƙwarewarsa a kanta. Kasancewar sun san kowane ne Ibrahim, domin wannan shine asibitin da suke zuwa wanda suke da fayil a cikin asibitin. Nan da nan suka iya bakin ƙoƙarinsu, bayan wani lokaci Hajiya Saude ta farfaɗo. Amma duk da haka ba su bari ta koma gida ba, sai suka yi admitin ɗinsu sakamakon jikinta bai gama warkewa ba. Kashe gari da safe Hajiya Saude tana kwance a asibiti a kan gadon marasa lafiya, annan ta ɗauke da ledar ƙarin ruwa.
Hajiya Binta ce a gefenta tana ta kallonta cikin tausayawa. Hajiya Binta ta ci gaba da cewa, "Ani ban san haka abin ya ɓaci ba, sai yau da Ibrahim ya zo gidana da safe ke faɗa min." Daga nan ne sai Hajiya Saude ta amsa mata da ƙyar, murya ta ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Hajiya Binta, babu abin da zan ɓoye miki, domin abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Maryam da Khadija dai gurɓatacciyar rayuwa da muke ji a rediyo ta shaye-shaye ita suka ɗauko suke yi." Nan da nan Hajiya Binta ta dakatar da ita da hannu tana cewa, "Dakata Hajiya, bana buƙatar mu sake tayar da wani baƙin cikin. Domin yau da safe da Ibrahim ya je gidana duk ya faɗa min abin da yake faruwa." A daidai wannan lokacin da suke magana ne wani likita ya shigo ɗakin sanye da kayan likitoci, wuyan rataye da abin auna marasa lafiya. Tsayawa ya daidai gaban gadon Hajiya Saude inda ya ci gaba da cewa, "Hajiya, yaya jikin, da sauƙi?" Hajiya Saude ta amsa masa da ƙyar tana yatsuna fuska inda ta ci gaba da ce masa, "Da sauƙi likita, na ji ƙwarin jikina ƙwarai da gaske ba kamar jiya ba." Daga nan ne sai likitan ya amsa mata da cewa, "To alhamdulillahi, shi yasa dama muka sa miki drip ɗin domin ki samu ƙwarin jikinki." A daidai wannan lokacin da suke tsaye, Ibrahim ya shigo cikin asibitin hannunsa ɗauke da leda. "Salamu alaikum," dukansu suka amsa da "Wa alaika salam Ibrahim." Ibrahim ya miƙa wa likita hannu suka gaisa, sannan ya juya ya kalli Hajiya Saude yana faɗin, "Umma, ya jikin, da sauƙi ko?" Hajiya Saude ta amsa masa da ƙyar tana faɗin, "Da sauƙi Ibrahim, har ka dawo daga siyan maganin?" Ibrahim ya amsa mata da cewa, "Eh wallahi, na siyo Umma." Daga nan ne Ibrahim ya ɗaga ledar maganin ya miƙa wa likita, inda yake ce masa, "Likita, ga shi ka duba, saboda yanayin yadda ake yawan samun saɓani wasu lokutan a wajen sai da magani." Daga nan ne sai likitan ya karɓi ledar ya fara zaro maganinnukan yana dubawa, a inda daga ƙarshe ya kalli Ibrahim ya amsa masa cikin tabbatarwa, "Yauwa, waɗannan duk su ne." Daga nan ne sai likitan ya ɗora da cewa, "Amma kar a fara ba ta su yanzu, domin kuwa allurar da aka yi mata tana da ƙarfi. Ku bari sai zuwa gobe idan kun koma gida sai a ci gaba da ba ta maganinnukan. Saboda zuwa an jima da yamma nake buƙatar in sallame ku, amma abin da nake son in gaya muku shine idan kun koma gida, hakika sai an kiyaye da gurin da za ta zauna, kada ta zauna a gurin da yake da hayaniya, kuma tabbas ne a kiyaye abin da zai ɓata mata rai. Domin hakikanin gaskiya Allah ne kawai taƙaita, yayin da jininta ya hau yanzu, hakika za ta iya samun mutuwar ɓarin jiki. Da haka ina baka shawara Ibrahim, lallai lallai ka kiyaye." Ibrahim ya amsa wa likita da cewa, "Hakika za a kiyaye likita, insha Allah. Mun gode da yadda ka ba mu kulawa." Daga nan ne sai likitan ya ce masa, "To shikenan, ni bari na koma ofis na zauna, dama zuwa na yi in ga jikin nata." Likita ya juya ya fice daga ɗakin da Ibrahim ya matsa kusa da Hajiya Saude yake ce mata, "Umma, kin ji abin da likita ya ce, dan Allah ina roƙonki duk wata damuwa ta waɗannan yaran ki cire ta daga ranki. Kawai abin da za ki iya yi musu shine ki ci gaba da yi musu addu'a." Hajiya Saude ta sauke numfashi inda ta ci gaba da cewa Ibrahim, "Ibrahim, maganar in cire damuwa daga raina ma ai bata taso ba, amma dai zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na rage damuwar." Hajiya Saude ta ɗora da cewa, "Amma hakika ina iya tabbatar maka da cewa Ibrahim, wataƙila wannan damuwar ita ce ajalina." Cikin hanzari Hajiya Binta ta yi saurin katse ta inda take ce mata, "Haba, me yasa za ki faɗi wannan? Ki daina faɗin irin wannan maganar Hajiya Saude. Hajiya, a wannan yanayin da kike ciki, ai sai ki gode wa Allah da ya baki ɗa mai kamar Ibrahim. Dama amfanin haihuwar da yawa kenan, idan wani ya ƙuntata maka wani sai ya faranta maka. Yanzu ba ga shi ba baƙin cikin da suka ƙunsa miki Ibrahim ɗin yana wanke miki takaicin." Hajiya Saude ta ce, "Gaskiya ne wannan maganar take Hajiya Binta, hakika wannan maganar take ƙarfi ce."
Shi yasa kullum nake daɗa gode wa Allah. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.